Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan mana bayani game da wannan website ɗin ko kuma wannan application ɗin wanda yake bayar da wannan token ɗin mai suna Atok. In dai ka kai wani jalli ko in ce ka kai wani adadi na wannan point ɗin ko na wannan token ɗin, kai tsaye za ka iya siyar da kayanka. Za ka iya siyar da kayanka. Kuma a yanzu haka ana iya turawa ko karɓa. Misali, za ka iya yi wa wani transfer, kuma sannan kai ma za ka iya karɓarsa. Misali, ina so wani ya tura mini, ka gani, zan taɓa receive Atok. Wannan shine adireshi na. Kai tsaye idan na copy na tura maka, kai kuma in kana so ka tura mini, misali kana da shi kana so ka siyan mini, to kai tsaye za ka turo mini shi. Ka gane? Kai tsaye za ka turo mini shi. Za ka shiga nan gurin, za ka yi pasting ɗin wancan abin da na tura, za ka taɓa mark. Ma'ana misali kana so ka tura min gaba ɗaya ne abin da kake da shi, kai tsaye za ka yi min transfer sa. To kaga kenan tun yanzu za ka iya samun kuɗi da shi. Kuma ba ma wai sai ta shi application ɗin ba. Za ka iya amfani da Trust Wallet tunda akwai shi a ciki kai tsaye. Yanzu babu shi a sauran exchangeoji, amma ko ni za ka iya tura mini a adadinsa in baka kuɗin abinka kenan. Ka gani, a yanzu ka ga adadin dalolin da yake harbawa. Kuma wannan za ka iya samun sa a cikin kwanaki kaɗan, ba wai sai ka yi sati da satuttuka kana yi ba. Akwai dalilin da ya sa ba ka samun shi da yawa. Dalili na farko shine wannan daily checking ɗin shine kake bar ka gani. Ka gani, na yi daily checking kamar yadda kake gani. An bani 0.1. Shi wannan daily checking ɗin bai fiye ba wa mutane da yawa ba. Abin da yake bayarwa ba shi da yawa. Abin da ake so ka yi shine, in ka kula, na tabbata an ka duba level ɗin da kake, za ga kana level 1. To ni kuma kaga ina level 28, kuma ba gayyato mutane nake ba. Sai ka taɓa nan gurin inda aka ce avatar ɗin nan. Shi avatar ɗin nan idan ka taɓa shi, a nan ne suke wa mutane wasu 'yan tambayoyi, sai a ƙara wa mutum level, sai a ƙara wa mutum level. Za ka taɓa answer today's question, ma'ana ka amsa tambayar yau. To yaya ake amsa wannan tambayoyi? Shine suka ce, "What annual budget do you allocate to crypto?" Menene budget ɗin da kake yi na shekara kake yi wa crypto? Ta iya yiwuwa kana yin na $100, ta iya yiwuwa idan misali kana yi ba da yawa ba a shekara, za ka iya sa misali $1, misali 1000, ya danganta, duk ba wani abu bane ba. Misali mu je da $1 ɗin. Misali, do you currently own a vehicle? Kana da abin hawa a yanzu haka? Yes or no, ko ma me, ko ma me. Misali yes, ba sai ka tsaya gaya musu ko ka daina amfani da shi ko wani abu ba ko wani abu makamancin haka. Kuma wannan tambayar suka ce, "Do you participate in group fitness classes or activities?" Kana misali participating a group na irin motsa jiki ko wata makaranta haka ko wani abu da ya shafi wannan abun? Idan eh ne, sai ka ce. Idan kana yi ne kullum, sai ka ce eh. Idan kuma lokaci zuwa lokaci ne ko kuma ba ka da ra'ayi ko wani abu haka dai, sai ka misali ni occasionally bana zuwa makarantar, amma dai training ai ana yi ko ba yawa. Gashi nan sun ƙara mun point. In ka kula daga 28 level ɗina an ƙara ni na dawo 31, kuma sannan gashi an bani point guda uku. Sabida haka kaga na gama na yau kenan. Na gama na yau, sai dai mu jira kuma bayan wata 24 hours ɗin. Bayan wata 24 hours ɗin za mu zo nan inda aka ce avatar, za mu amsa wa'yancan tambayoyin, za su ƙara mana level, kuma sannan za mu zo nan mu yi wannan daily check in ɗin. Ma'ana wannan check in gashi nan, next check in zai ƙara faruwa ne bayan 4 hours. Shi wannan duk bayan awa 4 ne wannan shi check in ɗin. Kaga adadin balance ɗina nan ya ƙaru. Sai kuma wasu bidiyoyi da suke sawa. Wa'annan bidiyoyin a nan ne, idan ka taɓa nan gurin shine za ka ga adadin videos da aka saka. Wannan shine last video da na kalla, gashi nan adadin mutane 30,000 ake so su kalla already kuma sun kalla. Sai kuma wannan shi ma adadin mutane 30,000 ake so su kalla kuma sun kalla kuma an bamu point. Shi ma wannan 30,000 kuma sun kalla. Wannan ma 30,000, wannan ma 30,000. Shine na recent, kamar a ce na kusa kusa kenan. Sai kuma hotuna. Hotuna ne za a saka a baku a ga adadin reaction ɗinku. Sai articles, ma'ana labaru, Wanda suke sakawa su ga mutane. To duk adadin in dai ka ga alamar lamba, ka ga nan zero, ga website, ma'ana website a nan gurin. In dai ga zero, to alamun cewa babu. Tun a nan gurin ɗin ma za ka ga alamar nan gurin a nan kai kana da za su sama ko lamba biyu ko uku ko huɗu ko kaza, ya danganta dai. Sai kuma in kana da tambaya, duk tambayar da kake da ita kai tsaye za ka iya zuwa nan ka yi ta nan gurin inda aka ce contact support. In kana da tambaya za ka iya zuwa ka yi ta. Sai referral program. A yanzu haka mutanen da na gayyato ba su fice ƙwaya takwas ba. Abin da na samu ta wannan mutanen da na gayyato ba shi da yawa gaskiya. Na sami point guda 21 ko in ce 22. Kaga ba yawa. To kai ma in kana so ka gayyato mutane, za ka zo nan gurin sai ka taɓa nan gurin kai copy link ɗinka. Za ka yi copy link ɗinka sai ka je ka yi sending. In kuma baka register ba, za ka iya shiga cikin description ɗin bidiyon nan, na saka link ɗin yacce ake yi. Shikenan. Duk wanda ya shiga ya register, za su baka ɗan point a lokacin da ya wannan register. Ka gani? To sai ka yi duk mai yiwuwa a wajen gayyato 'yan uwa da abokanan arziki da sauransu da sauransu da sauransu. Domin wannan token ɗin yana ƙara daraja lokaci zuwa lokaci. Kaga kar ka ce kawai za ka gayyato 'yan mutane kaɗan ko kaza ko kaza. Saboda haka gayyato mutane da yawa. Sai nan gurin inda aka ce game, ina ta magana ban zo shi ba. Shi nan gurin shi ma kamar yadda kake gani kamar game ce, ka gane? Game ce kala kala. Duk da ni bana yin game, ban san ya ake yin shi ba. Amma abin da suka ce wannan shi sun bani a matsayin spin and win. Idan na yi spin za a ɗau duk spin ƙwaya ɗaya za a ɗau guda biyar. Amma in ka kula, ga guda 25, ga guda biyar, ga guda 15, ga kuma babu, ga babu, ga babu gefe da gefe. Ƙasa kuma ba mu san ko nawa ba ne. Ina taɓawa ya gara, ba zan taɓa ɗin ba saboda bana so a ɗauka a cikin coins ɗina. In na taɓa nan zai juya. To idan ya juya kuma za a ɗau guda biyar ɗina. In ya juya misali ya zo min akan 25, kaga biyar ɗina za a ban mun su kuma sannan za a ban 25. Zan samu ƙwaya 30. Kaga ya zama caca kenan tunda irin wannan spin and win ɗin caca ne. In ya kuma zo min akan biyar, za a haɗa min da biyar ɗita, za a bani guda 10 kenan. In ya zo min akan 15, za a ƙara min da biyar ɗita, zai koma 20. In ya zo akan zero da wannan alamar da wannan da wannan ɗin nan, za a karɓa biyar ɗin tawa, shikenan a banni a inda nake. Saboda haka sai muyi baya. Shi kuma wannan jackpot ɗin shi ma ban san yadda yake ba, amma shi ma spin and win ne. Shi kuma ana ɓata guda 10 ne. Za ka ba da guda 10. Kaga guda 10 kuwa ba ka san me zai faru ba. To in ka ga za ka iya zuwa ka yi. Ga adadin balance ɗina nan. Gashi nan babu win babu loss. To duk wanda yake so yayi zai iya zuwa yayi. To kaga za ka iya zuwa nan ka yi. Ni dai ban taɓa yi ba kuma ba zan yi ba. Tunda abin da suka ce shine gaskiya, za su iya ɗaukan maka. Kuma dama kamar zai zama caca ne. To mu kuma kaga ba ma yin caca ko? Kuma nan inda suke sakin bayanai ne game da duk wani abu da kake so ka sani recently game da token ɗinsu ko application ɗinsu. A nan gurin za ka zo za ka ga komai da ya kamata ka sani. Ko me ya kamata ka sani a nan gurin, ga bayanai nan iri-iri. Kaga ba wanda zai zo ya kawo maka wani bayani wanda ba shi ke nan ba. A nan gurin in dai ka zo nan announcement, komai nasu za ka gani wani sabon bayani. Kamar dai yadda na ce, idan kana da wata tambaya ta kai tsaye da kake so ka yi wa kamfani, nan ɗin nan za ka zo ka taɓa support, contact support. Za ka taɓa shi. In ka taɓa shi kai tsaye zai kai ka nuna maka yadda za ka yi magana da su. Ga Telegram ɗinsu nan, in ka taɓa kai tsaye zai kai ka ba wahala. Sai kuma NFT redeem. Shi NFT ba mu san me ya zan kirawo NFT. NFT kamar ka ce wani digital artwork ne wanda ana iya sayar da shi, yana iya misali ya zama kamar a ce kadara. Hotuna ne, bidiyoyi ne, ya danganta, waƙa ma tana iya zama NFT. To wannan da kake gani shine NFT. Kaga hoto ne. To bani da ko ɗaya, bani da ko ɗaya.
Wannan shine NFT ɗin. Ina kuɗinsa? Gashi nan suka ce guda ɗaya. Ban ga dai kuɗinsa ba a nan gurin kuma 00. Gashi nan dai babu wani abu kuma babu wani discount. Sabida haka shine dai suka bani dama wanda zan iya siya, amma dai gashi nan dai. Duk da sun ce free ne, kuma ga basic daily reward, wai zai riƙa bani guda shida na ATOK. To ni dai ban gani ba, ban ga discount ba, kuma sannan nan gurin kamata in ga adadin dalolin da zai bani. Sai a NFT ɗin ga store. A store ɗin nan ma ga NFTs nan iri-iri. Ka gani? Ga su nan iri-iri. Wannan $100, wannan $100, kai fita. Za a ɗau ATOK ɗinka, ka gane? In ya kai na $100 ko dala kaza ɗin. Gashi nan duka, ka gani, kala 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 kala. Su abin da ake kamar za su riƙa baka reward, ma'ana lada akan abin da kake yi. Ka gane? Duk abin da kake yi a ciki za su riƙa ƙara maka reward. Za a ce misali mu shiga wannan na ƙarshen. Gashi nan ATOK NFT collection. Ga adadin ATOK ɗin da za ka bayar guda miliyan 4 da ɗigunguna, ga adadin dalar da zai kai dala ɗari biyar da ɗari $50,000 kai $51,200. Ga available nan, ga total supply nan. Sannan kuma zai riƙa baka 20%. Sannan ga referral menene ta apply. To in kana da shi ko kana da kuɗin, za ka iya zuwa redeem NFT, za su sa maka shi a cikin NFT collection ɗinka, za ka riƙa ganinsa, sannan kuma za ka iya wannan. Wannan kamar yadda kake gani, kar kai wasa da shi. In dai kana da waya, ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan, ga link ɗin nan, sai ka yi register. In ka yi register, duk wani abu ba wani abu ne mai wahala ba. Ka yi register, duk wani abu da ba gane ba sai ka zo cikin wannan comment section ɗin bidiyon nan sai ka yi min tambaya. In Allah ya yarda zan maka ƙarin bayani daidai gwargwado. Ina tunanin na faɗi komai. Sai dai nan gaba inda zan nuna ma yanda za ka yi transfer kai tsaye da yanda za ka sayar da token ɗin da komai da komai. Ka tabbata da ka yi subscribe ɗin wannan YouTube channel ɗin. In kana da tambaya sai ka min ita a comment section. Ka tabbata da ka yi subscribe. Na gode, sai anjima.